Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa cikin shirinmu na safiyar Asabar. Kakanu labaran. A Najeriya, an ceto ɗaliban makarantu uku da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a jihar Oyo, kudu maso yammacin Najeriya. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya fara wata ziyarar aiki a Faransa, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi tsaro, diflomasiyyar tattalin arziki da shugaban Faransar. Shugaban Amurka Donald Trump ya amince da ci gaba da tattaunawa da Iran, amma duk da haka ya ce babu batun yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma baya. To, ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ceto ɗalibai da malamansu da aka sace a makarantu uku na jihar Oyo ta kudancin Najeriya bayan fiye da kwanaki 50 da yin garkuwa da su. Mai magana da yawun shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, shi ne ya sanar da haka a jiya Juma'a, inda ya ce jami'an tsaron ƙasar ne suka ceto su daga hannun 'yan ta'adda. A ranar 15 ga watan Mayu da ya gabata ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai da malamai 46, cikin su har da shugaban makaranta, daga makarantun yankin Ogbomoso da ke jihar Oyo a arewa maso yammacin Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta amince mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ci gaba da kasancewa abokin takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Shugabannin jam'iyyar sun bayyana cewa wannan mataki zai kawo kwanciyar hankali da haɗin kai a tafiyar su ta siyasa. Amincewar ta kawo ƙarshen cece kuce a game da canza mataimakin shugaban ƙasar, inda yanzu jam'iyyar ta mayar da hankali ga shirya wa zaɓen da ke tafi. Rundunar sojin Mali tare da haɗin gwiwar dakarun hayar Rasha sun yi nasarar kwato Anefis, wani muhimmin gari a yankin arewacin ƙasar da 'yan tawaye suka mamaye. Bayan fafatawa mai tsanani, hadakar sojojin ta kore 'yan tawayen Abzinawa da na JNIM daga garin, wanda hakan ke nuna ƙarin ƙarfin ikon gwamnatin mulkin sojin ta Mali a yankunan da suka daɗe suna fama da tashe-tashen hankula na neman ɓallewa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya karɓi bakuncin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a birnin Paris. Wannan ziyara ta ƙarfafa dangantakar diplomasiyyar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu, inda shugabannin suka tattauna kan batutuwan da suka shafi tsaro, cinikin kasuwanci da kuma hanyoyin haɗin gwiwa kan matsalar canjin yanayi da kuma makamashi mara gurɓata muhalli a ɗaukacin nahiyar Afirka. Rundunar sojin Sudan ta gindaya sharɗin cewa dole ne tsarin zaman lafiya da Amurka ta gabatar ya ba da watan ya haɗa da umarnin ficewar dakarun RSF baki ɗaya daga biranen da suka kama. Takardun sirri da aka gani sun nuna cewa sojojin sun ki amincewa da janyewar wucin gadi ko ta iyakancewa. Sun dage akan cewa ba za a tsakaita buɗe wuta ba har sai dakarun sa kai sun bar yankunan fararen hula. Kotun fasalta kundin tsarin mulki a Senegal ta soke wani gyarar doka da majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi, tana mai bayyana shi a matsayin abin da ya saba wa dokar ƙasa. Wannan gyara da jam'iyyar Pastef ta tura nan ya nemi a rage ikon shugaban, watan shugaban ƙasa, tare da faɗaɗa na majalisar. To sai dai kotun ta dakatar da shi bayan ƙorafi na gaggawa da shugaba Bassirou Diomaye Faye ya shigar. Sabuwar dambarwa ta balle tsakanin ƙasashen Amurka da Iran bayan da shugaba Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu ta zo ƙarshe baki ɗaya. Duk da cewa Trump ya amince a ci gaba da tattaunawa ta diflomasiya domin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen rikici, ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci duk wani yunkuri na barazana ga tsaron Amurka ko na ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin ƙasashen biyu ke ci gaba da artabu a fagen daga. Wata gobarar daji ta tashi a yankin Almeria na kudancin Spain, wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 12, yayin da wasu 23 kuma suka ɓace ɓat.
Hukumomin agajin gaggawa sun bayyana cewa mafi yawancin waɗanda suka rasa rayukansu sun mutu ne lokacin da suke ƙoƙarin tserewa da ƙafafunsu ko a cikin motoci, wanda hakan ya saɓa wa tsarin da aka shimfiɗa. Gobarar, wadda ta lakumi gidaje da masana'antu da dama a garuruwan Los Gallardos da kuma Bedar, ta tsananta ne sakamakon matsanancin zafi da ya haura digiri 40 da kuma bushewar daji. Wata ƙwallo da ɗan wasan tsakiya Mikel Merino ya zira a minti na 40 da watan na 88 ya baiwa tawagar ƙwallon kafar Spain damar doke Belgium da ci 2-1, wanda hakan ya bada gurbin tsallakawa zuwa matakin kusa na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta 2026 wanda ƙasashen Amurka, Canada da Mexico ke ɗaukar nauyi. Tun da farko Fabian Ruiz ne ya buɗe wa Spain zare a minti na 30 kafin Charles de Ketelaere ya farke wa Belgium da kai a minti na 41. Sai dai kuma a watan mai raunin mai tsaron ragar Belgium Thibaut Courtois da ya samu da kuma kuskuren da mataimakinsa Senne Lammens ya yi ya ba Merino damar jefa ƙwallo da ta ba wa Spain nasara bayan da ya shigo daga baya. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International.